Kashe mutuwa. Daga haka Sifi yake shingida akan kujera yana kallon Maudi. Ni wallahi na fahimci mutuwar matarka gaba ɗaya zautar da kai take ƙoƙarin yi. Ba fa ina goranta maka ba ne ba, ina so kai tsaye na sanar da kai suwaye mu don mu tsaya da hankalinmu guri guda mu bi diddigin wannan yaro. Bari ka ji, ina gawar matarka? Babu amsa. Ta yaya kashe ta? Babu amsa. Ina labarin kwanakwarar da Abdullahi yake mana? Mun gaza gano gaskiya, musamman ma gaskiyarsa, gaskiyar matarsa, gaskiyar iyayensa, surukansa, 'yan gari guda garan katakaf sun bi bayansa, suna tafiya da duk yadda ya tsara musu. Da ni da kai mun samu tabbacin tsara komai yake yi, to ka gaya min ta yaya wani wanda bai da matsayi zai aikata wannan abin? Ka gaya min ta yaya, ta yaya? Ba magana goyi nake maka ba, ine maka magana ne akan samun ingantacciyar makama don mu kare kanmu daga fadawa tarkon da za mu ji kunya. Ko kana so ƙaramin dan sanda ya zo ta tsakiyar mu? Mauda ne ya ja wani irin yawu daskararre wanda sai da makoshinsa ya ɗago kamar wanda yake ɗaɗɗakar ruwa, ya ɗora hannunsa bisa gefen fuskarsa. Mai sauraro, Binta ce ta nufi kwabarta cikin sauri-sauri don ta saka kayanta ta nufi gidansu don ta riski mahaifinta a gida kada 'yan sanda su riga ta zuwa su tafi da shi kamar yadda mijinta ya faɗa. Tana zaro kayan wata doguwar takarda ta silmiyo daga cikin kayan, ta matsa a tsorace ta zuba wa takardar wacce aka nannaɗe idanu, tana mamakin yadda aka yi aka saka doguwar takardar a cikin kwabat ɗinta ba ta sani ba. A hankali kuma ta sunkuya ta sa hannu ta ɗauka, ganin an rubuta "Ki duba ciki." Ta yi saurin ware ta cikin gaggawa domin rubutun mijinta ta gani. Mamaki ne cika mata zuciya a lokacin da ta yi ido biyu da abin da ke cikin wayar. Namba ce cikakkiya a rubuce, sai wani ɗan gajeren rubutu a ƙasan namba da yake mata nuni da ma'anar namba, sai wani ƙaramin SIM card. Ki sauya layi ki kira wannan lambar. Bayan kin kira layin, ki karya ki watsa shi a masai yanzu yanzun nan. Sannan ki sanar da wanda ya amsa wayar cewa an tsare ni. Bayan nan ki sanar da shi komai zai iya faruwa idan bai yi gaggawar share hanya ba. Nan ta zame ta faɗi kan gadar ragwab ta zuba uban tagumi. Wai me gaskiyar al'amarin nan? Ta faɗa a fili ta tsirawa nambar idanuwa, sai ta yi zumbur ta miƙe tsaye don ta ɗauko wayar ta zara sim card ɗin nata, sannan ta saka a wancan. Nambar ta kira a wayar. Salamu alaikum. Ta yi sallama a lokacin da ta ji an ɗauki wayar. Haka aka amsa mata cikin wata kakkausan murya, gabanta ta ji ya yanke ya faɗi kafin ta ce wani abu sai da wanda ya amshi wayar ya ce, "Waye?" Sannan ta samu damar zanta abin da ke rubuce a cikin takardar. Abdullahi ne ya bani lambar, ya ce na kira ka, na shaida maka cewar 'yan sanda sun tsare shi, kuma ya ce na gaya maka idan baka yi gaggawar gyara al'amarin ba komai zai iya faruwa. Yaushe aka kama shi? Tambayar da ta ji kenan daga bakin wanda ya kira ta. Tun jiya ne aka kama shi. Jiya da misalin ƙarfe nawa? Da misalin ƙarfe 10 yana shirin fita. Oke, kin ziyarce shi? A'a, ya sanar da ni kada na kuskura na ziyarce shi. Good. Amma dan Allah waye? Ta tambaya a tsorace domin tuntuna abin da ya makale a bakinta kenan. Tana shirin jin amsa sai kawai ta ji ƙit ya katsa wayar. A tunanin ko a daidai lokacin da ta tura tambayar ya riga ya sauke wayar daga kunnensa, don haka sai ta yi ƙoƙarin ƙara kira. Wayar ta ji ta a kashe, ta yi tsuru tana mamakin al'amari irin wannan. Da sauri ta ƙara zagewa don yin shiri ta tafi gidansu. A ganinta tana da sabon labarin da za ta sanarwa mahaifinta dangane da wannan baƙo na cikin waya. Da ta faka mota a ƙofar gidan, da sauri ta ɓalla murfin mota ganin taron jama'ar da suke yanyama ƙofar gidan. Da ta zuba idanu sosai sai ta hango mahaifiyarta tana ƙoƙarin baro cikin matan maƙotansu. Ta ƙaraso inda take. Hawaye mahaifiyarta ta take yi, gaban ta yi mummunar faɗuwa wacce sai da ta ji saukar ƙaramar arada akan ƙirjinta wanda ya kusa hana ta numfasawa. Sai da ta yi ƙoƙari da dagiya sannan ta samo numfashinta ya fara tafiya daidai bakin gwargwado. Kafin ta gama rufe ƙofar, motar mahaifiyarta ta ƙaraso inda take, ta zube a cikin mota tana ajiyar zuciya. Mama, me ya faru? Me ya faru mama? Sun tafi da shi. Sun tafi da shi. Ba sai ta tambaya ba, ta yi ƙoƙari suka shiga cikin gida. Ta samar wa mahaifiyarta nutsuwa, wasu daga maƙotan suka taya ta. Sai da ta samu nutsuwa sannan maƙotan suka fara taya su da alhini suka bar gidan. Mama, ya na ga kin tashi hankalinki, alhalin ba a jima ba sun zo sun tafi da shi, kuma kin sani baki tashi hankalinki ba, amma yau da ido na na ga kina kuka har da taruwar jama'a. Nan ta saka bakin zaninta ta share hawaye ta kuma ce, zuwan da suka yi wancan karam da salama suka zo, dan ni ban ma sani ba.
Amma wannan karam ko barin su ya shiga gida ba su yi ba, gashi bai sanar da ni ba, suka shiga da shi mota da bindigogi a hannunsu. Hankalin Binta ne ya ƙara tashi, ta fara zare-zaren idanuwa. Mama, bara na je can ɗin na same su. Sai maman ta yi saurin riƙe ta. A'a, kada ki je, ban aminta ba. Ta ɗaga kai ta kalli mahaifiyar tata. Mama, saboda me? Gwanda na je da na san halin da yake ciki. Shi da kansa ya sanar da ni, ko da 'yan sanda sun zo sun tafi da shi, kada na bari ki je inda suke. Sannan ya sanar da ni ki cire sim ɗinki ki jefar ki ba wani wayar. Nan ta zaro idanuwa cikin rikici da tuhuma. Mama, me yasa zan yi haka? Abin da ya sanar da ni kenan, sannan ya ce kada ki ɓata lokaci in har kina son sa a raye. Sai da ta jima tana kallon mahaifiyarta, wacce a baɗini ba kallonta take yi ba, nazari take yi akan wannan al'amari. Mama, ta yaya kika fahimci wannan al'amarin? Anya Abdullahi ba wani mugu ba ne ba kuwa wanda zai shafa mana kashin kaji ya tozarta mu? Wannan tambaya ne wa mahaifinki a baya, a lokacin da ya bar min saƙonni uku akan batun Abdullahi, sai ya ce da ni Abdullahi ɗa ne na gari, sannan bai cutar da su ba kamar da suke zargi, sai dai ba zai taɓa zama firi ba har sai mun goya masa baya. Binta ce ta sake yin ajiyar zuciya. Ni kaina ina tunanin halayen Abdullahi duka, na gaza gano wara gurba a ciki. To me wannan al'amarin yake nufi? Allahu a'lamu. Mahaifiyar ta faɗa gami da ci gaba da goge ƙwallarta. Babu abin da ya dame ni sai irin yadda suka dinga jan Alhaji yana cewa su bar shi ya shiga gida ya fito a natse. Wallahi sun ɓata mana suna, sun cuce mu. Ayo Allah na, sun ɓata mana suna, sun cuce mu da mutuncin mu a garin nan, da kimar mu a garin nan, amma sun mana rashin mutunci. Me yasa wannan ƙasar tamu ta gado take haka? Dukkan mafi akasari azzalumai sun fi yawa. Nan ita ma Binta ta cusa kai cikin zaninta ta kama kukan bakin ciki, sai da suka samu nutsuwa sannan ta dubi mahaifiyar tata. Kafin na fito yanzu na ga saƙon Abdullahi a gida cewa na kira wata lamba, na sanar da masu lambar cewa an kama shi, sannan kuma su yi gaggawar zuwa, idan ba haka ba komai zai lalace. Mama, ina tunanin akwai wani abu a ƙasa, wallahi ina tunani akwai wani abu a ƙasa. Ni kan ban ga abin da zan ci a wannan lamari ba, sai dai mu zuba sarautar Allah ido. Masu sauraro, dama fa an ce ikon Allah sai dai kallo. Sannan kuma mu ci gaba masa da addu'a, Allah Ubangiji ya fitar da shi daga hannun hukuma idan ba shi da hannu a wannan abu, ya kuma tsara gaba. Masu sauraro, ku biyo ni gobe, a goben insha Allahu nake sa ran zuwa Katsina don jin yacce za ta kaya a hedkwatar 'yan sanda da ke can Katsina. Allah ya kai mu dai da rai da lafiya. An Kashe Mutuwa. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce mu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa maɗa shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.